Abu na ƙarshe shine tsayuwa da jajircewa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk hanyar da ka bi, in baka bi tafarkin Annabi ba za ka bata. Shine annabinmu, shi aka wajabta mana mu yi koyi da shi. Shi yasa Ahlus sunna suka yarda za su bauta ma Allah, za su yi addini bisa hasken Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai. Duk yadda za ka fahimci wata aya ka gane, ai ba za ka iya fin fahimtar sama da abin da sabon Annabi suka fahimta ba. So da ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya zo a shari'a, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, shine mai daɗin. Ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, shine mai daɗin. Domin Allah ba zai tsara maka wani abu a rayuwa ba sai abin da yake alkhairi ne gare ka. Amma shi wannan alkhairin tabbas zai iya zuwa ka ji shi ya maka ko bai maka ba. Wani lokaci da Annabi ya nemi shawaran sahabbansa game da Badar, an fita domin atakin Abu Sufyan, sai ya rikide ya koma yaƙi. Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum, sai Allah ce wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum. Ai ko malami kaga mutane suna zagi, ya faɗi fatawa ce wacce bata musu daɗi ba, iyakacinta kenan. Wani abu ne wadda to wannan kuma haka addini yake. Wata rana lokacin da aka saukar da ayoyin ƙarshen Suratul Bakara, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Wa in tubudu ma fi anfusikum, idan kun bayyanar da abin da ke cikin ranku, aw tukfuhu ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi akai. Abinda ayar take nufi, inda zaka ga wata mata ta wuce sai ka ce kai, Allah ya ce to sai an yi kes. Ko ka bayyanar ko ka ɓoye, to akwai hukunci a kansa. Fashtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakan sai ya tsananta hukuncin, sai suka ji ya musu tsauri. Fa'atau rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun baraku ala rukab, suka gurfana a gaban Annabi. Fakalu, suka ce ya Rasulallah, kullifna min al'amali ma nutiq. Suka ce an ɗora mana ayyuka waɗanda da mu iya. Allah ya kawo hukunce-hukunce wadda duka mun rungume su muna yi, as-salatu was-siyamu wal jihad was sadaka. Muna sallah, muna azumi, muna sadaka, muna jihadi, duka abin da Allah ya ɗora mana ya kallafa mana muna yi. Suka ce to amma akwai wata aya da ta sauka aka saukar maka. Suka ce ba da mu iya aiki da ita ba. Abu Hurairah ya ce suna faɗan haka sai suka ga fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza. Annabi sai ce musu wace aya ce? Sai suka ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi zuwa ƙarshen aya. Sai ce aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum sami'na wa asaina. Annabi ya ce yanzu kun zo ne ku gaya mun irin abin da Ahlul kitabi suka faɗa ma Annabi Musa, mun ji ba da mu yi aiki da shi ba. Yanzu Allah ya saukar da hukunci open, ku fito ku ce ba za ku iya aiki da shi ba. Qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yace ku ce mun ji mun bi Allah, muna neman gafara akan wannan magana da muka yi, makoma gare ka take. Abu Hurairah ya ce shikenan aka fantsama, kowa kaga mu da shi musulmi yana tafiya yana sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mace tana girki tana sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mutum yana kan abin hawansa yana sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allah sai saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi, waccar dokan sai aka soke ta. Jama'a mun fahimta? Yi ma Allah da'a shine kai samun mafita a gunka.
Saboda karka ji wani abu ya ma tsauri don bai ma daɗi ba. Wannan a ce kai kullum addini, kullum addini, abinda kake so zaka dinga ji. A'a, baka shirya ba. Na sha faɗa, nakan ce fa ayoyin nan da tafsiran nan da kake gani, shi ma mai tafsirin kawai matsewa yake yi. Wata ayar in ta zo, kai kanka kana fassara ta, kasan da kai take yi. To ya da ai mai sauraro ba da ai da shi ba. Ai Allah ya saukar ne don du a gyara mu, du a gyara mu. Saboda haka inda ka ji matsalar ka take, ka gyara. Inda wannan ya ji matsalar take, ya gyara. Duk abin da ka ji bai maka ba, to ana bin Allah ne, kana so ko baka so, ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba. Wannan shine hakikan bauta. Ka sallama wa Allah, ka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka, rayuwa tana ta tafiya, lokaci yana ta ƙurewa, abubuwa suna shuɗewa. Ya kamata mu yi makanmu faɗan tanatsu. Ka zauna ka yi nasiha wa kanka, ka zauna ka yi nasiha ma kanka, ka zauna ka yi nasiha ma kanka. Ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kaɗaita Allah da bauta shine manufar da ya sa Allah ya halicce ka. Ka tsaya akan turba na imani, ka yi aiki, aikin da zai haɓaka imaninka. Ka kauce ma ayyukan da za su tauye maka imaninka. Ka tsaya akan turba ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya muku albarka, Allah ya ma zurriyarku albarka, Allah ya ƙara albarka a cikin ƙasashenmu da al'amuranmu baki ɗaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.